Assalamu alaikum mata, ga shawara kyauta. Ga shawara kyauta. Saboda idan kina so ki aure yanzu, if kina so ki aure, to ya kamata ki san wa'annan abubuwan da nake so in lissafo miki. Zai iya taimakawa wurin zaman aurenki, because yanzu kawai yin aure ake ba tare da an san abin da ya kamata a yi aure a kai ba. Na farko dai, ki tabbata ki sa a ranki cewa shi auren na fa ibada ne, ba wa kowa kike wa, dan Allah kike yin shi, Allah ne ya sa kike. Idan kika yi kuma sabanin abin da Allah da manzansa suka koyar a cikin shi, to wannan kuma koyarwar za ki mishi bayani yadda kika samo shi. Eh, abu na farko, ki sa a ranki cewa shi fa aure, don't know too much. Maza ba su son mata that you know too much, you are too wise, komai kin sani, kowa ya san ki. They want mata that they are dormant, mata that you know the kind of society da muke ciki, irin mazan da suke cikin shi, suna son mata that are very very loyal. Ki cire maganan wannan films da kuke kallo ko kuma social media da kuke kallo. Aure reality ne. Ki cire wai saurayi ya zo yana nuna miki soyayya, duk wannan is just to catch attention ne. Aure daban yake da wannan soyayyan da namiji yake nuna miki a waje, ko kuma kai namiji soyayya na da mace take nuna maka a waje. Aure is the reality of life. Idan baki shirya reality ba, zaman reality ba, to kan ma ki tarki yin aure, kan ma ki tarki yin aure, because wannan abubuwan da kuke ganin social media, mata da miji su fito social media suna soyayya, ana dafa abinci a kitchen, ana rawa, ana waka, ana cin abinci tare, ana wanka tare, ana raka ki aihuwa tare, ana menene din ciki, wallahi kawai it's just a social media thing. Ba ko da yaushe zaki samu wannan a gidan miji ba. Gidan miji, aure ya wuce wannan. Miji ba ko da yaushe ke da wannan lokacin ba. Komai yana canzawa, ke ma za ki canza, shi ma zai canza. Gemu ya bigi gemu ake magana a kai. So duk wannan rayuwar da kuke gani, fake lives da mutane suke, su ma abin da ke faruwa a lokacin suke nuna muku. Deep cikin auren da za su gaya muku haƙurin da suke yi, za ku sha mamaki. So sai kin cire wa'annan uwa, sai kin cire wannan dan uwa, kai ma sai ka cire cewa kana so ka same ta 100%. Maza, abin da kuke, matsalar da kuke samu, kuna yawan dora mata cewa su ne za su muku komai, su ya kamata su muku komai. Mata fa mun waye mutane ne, kuma ajazi ne mu. Dole dole tara muke, ba mu cika 10 ba. Dole ba lalle ba ne ku same mu a wani bangaren. Wai mutane, mata, ba ku mamakin me yasa mata, strong women, successful women, mutane mata da suke successful, like suke da arziki, ko kuma matan da suke da wayewa, matan da suke outspoken, suke magana, kamar irin mata masu kuɗi, masu social media da sauransu, ku ba kwa mamakin cewa me yasa ba su auruwa? Saboda su maza ba su son mata ire-iren irin wa'annan. Gani suke kawai ire-iren mu mata, a ga mace kina da kyau, you are outspoken, baki da kunyan magana, you are bold enough to talk, kina da 'yan kuɗaɗenki. Maza tsoron auren irin wannan suke, saboda maza su suna son matan da za su iya controlling ne. Gani suke wa'annan mu, gani suke ire-ire manya-manyan mu da mu ƙanana ƙananan, gani suke kawai ba za mu zama control ba, ba za a iya controlling ɗinmu ba, ba za mu iya zaman aure ba, ba za mu iya kaskantar da kai a aure ba. Sai sa namiji duk burin shi baya so ya auri mace that knows all, mace da tana da wayewa, ta san komai, ta san komai in the sense that, abinda nake nufi da ta san komai, tana da wayewa, tana da karatunta, boko da na addini, ta san, ta je kasashe, ta san wani rayuwa na daban wanda ba na al'adan ba, tana da exposure na wasu al'adu daban, ta san maybe abubuwa da dama. So wannan abu yana ba maza tsoro. Ba kowane namiji zai iya zuwa ya tunkara ya ce zai aure ta ba, sai strong men, wanda strong men din kuma yanzu sun few ne a cikin mutane. Yawanci yanzu mazan nan da kuke gani kawai maza ne, amma strong men din wanda za su iya sacrifice su aure mata, intellectual mata, mata wanda suka ansa sunan su mata, suna jin tsoro da kana approach din, ganin suke kawai ba su iya zama ba. So ku din da suke ganin cewa za ku iya zama, suke so su aure ku. Duk namijin da ya zo ya ce zai aure ki, ya ga cewa za ki iya kaskantar da kai ne.
Za ki iya haƙuri ya aure ki, za ki iya haƙuri ya taka ki, duk abin da yake so zai yi. Ai aure shine biyayya. To biyayya shine dole abin da yake so shine zaki. Dole ki haƙuri da abun da yake damun ki, dole ki haƙuri da canjin halittanki, domin zaki aihu, dole halittanki ya canza. Ke ne girki, ke ne kula da shi, ke ne komai, biyayya, komai, duk abin da ya ce e zauna ki zauna, tashi ki tashi. To in haƙurin ki bai da yawa, malama, baki shirya yin aure ba. Ba wai ki zo kina rawan kai ke kin ga wance za ta yi aure, ke ma kina so ki aure ba. A'a, ke kin isa aure, ke kina so ki aure. A'a, isa aure shine wa'annan, ki san cewa ki ɗaura ɗamara da wa'annan abubuwan da na lissafo miki. Idan baki ɗaura ɗamara da wa'annan abubuwan da lissafo miki ba, sister, you are on your own. Wallahi ba aure zaki yi ba. Kake tunanin mijin nan zai riƙe ki, ba zai taɓa riƙe ki hannu ba, za ki taɓa samun maslaha a gidan mijinki ba. If kina so ki aure, to ya kamata ki san wa'annan abubuwan da nake so in lissafo miki. Zai iya taimakawa wurin zaman aurenki, because yanzu kawai yin aure ake ba tare da an san abin da ya kamata a yi aure a kai ba. Na farko dai, ki tabbata ki sa a ranki cewa shi auren na fa ibada ne, ba wa kowa kike wa, dan Allah kike yin shi, Allah ne ya sa kike. Idan kika yi kuma sabanin abin da Allah da manzansa suka koyar a cikin shi, to wannan kuma koyarwar za ki yi mishi bayani yadda kika samo shi. Eh, abu na farko, ki sa a ranki cewa shi fa aure, don't know too much. Maza ba su son mata that you know too much, you are too wise, komai kin sani, kowa ya san ki. They want mata that they are dormant, mata that you know the kind of society da muke ciki, irin mazan da suke cikin shi suna son mata that are very very loyal. Ki cire maganan wannan films da kuke kallo ko kuma social media da kuke kallo. Aure reality ne. Ki cire wai saurayi ya zo yana nuna miki soyayya, duk wannan is just to catch attention ne. Aure daban yake da wannan soyayyan da namiji yake nuna miki a waje, ko kuma kai namiji soyayya na da mace take nuna maka a waje. Aure is the reality of life. Idan baki shirya reality ba, zaman reality ba, to kan ma ki tarki yin aure, kan ma ki tarki yin aure, because wannan abubuwan da kuke na social media, mata da miji su fito social media suna soyayya, ana dafa abinci a kitchen, ana rawa, ana waƙa, ana cin abinci tare, ana wanka tare, ana raka ki aihuwa tare, ana menene din ciki. Wallahi kawai it's just a social media thing. Ba ko da yaushe zaki samu wannan a gidan miji ba. Gidan miji aure ya wuce wannan. Miji ba ko da yaushe ke da wannan lokacin ba. Komai yana canzawa, ke ma za ki canza, shi ma zai canza. Gemu ya bigi gemu ake magana a kai. So duk wannan rayuwar da kuke gani, fake lives da mutane suke yi, su ma abin da ke faruwa a lokacin suke nuna muku. Deep cikin auren da za su gaya muku haƙurin da suke yi, za ku sha mamaki. So sai kin cire wa'annan yar uwa, sai kin cire wannan dan uwa, kai ma sai ka cire cewa kana so ka same ta 100%. Maza, abin da kuke, matsalar da kuke samu, kuna yawan dora mata cewa su ne za su muku komai, su ya kamata su muku komai. Mata fa mun waye mutane ne, kuma ajazi ne mu. Dole dole tara muke, ba mu cika 10 ba. Dole ba lalle ba ne ku same mu a wani ɓangaren. Wai mutane mata, ba ku mamakin me yasa mata, strong women, successful women, mutane mata da suke successful, like suke da arziki, ko kuma matan da suke da wayewa, matan da suke outspoken, suke magana, kamar irin mata masu kuɗi, masu social media da sauransu, ku ba kwa mamakin cewa me yasa ba su auruwa? Saboda su maza ba su son mata ire-iren irin wa'annan. Gani suke kawai ire-iren mu mata, a ga mace kina da kyau, you are outspoken, baki da kunyan magana, you are bold enough to talk, kina da 'yan kuɗaɗenki. Maza tsoron auren irin wannan suke, saboda maza su suna son matan da za su iya controlling ne. Gani suke wa'annan mu, gani suke ire-ire manya-manyan mu da mu ƙanana ƙananan, gani suke kawai ba za mu zama control ba, ba za a iya controlling ɗinmu ba, ba za mu iya zaman aure ba, ba za mu iya kaskantar da kai a aure ba. Sai sa namiji duk burin shi baya so ya auri mace that knows all, mace da tana da wayewa, ta san komai. Ta san komai in the sense that, abinda nake nufi da ta san komai, tana da wayewa, tana da karatunta boko da na addini, ta san, ta je ƙasashe, Ta san wani rayuwa na daban wanda ba na al'adan ba, tana da exposure na wasu al'adu daban, ta san maybe abubuwa da dama. So wannan abu yana ba maza tsoro. Ba kowane namiji zai iya zuwa ya tunkara ya ce zai aure ta ba, sai strong men, wanda strong men din kuma yanzu sun few ne a cikin mutane. Yawanci yanzu mazan nan da kuke gani kawai maza ne, amma strong men din wanda za su iya sacrifice su auri mata, intellectual mata, mata wanda suka ansa sunan su mata, suna jin tsoro da kana approach them, ganin suke kawai ba su iya zama ba. So ku din da suke ganin cewa za ku iya zama suke so su aure ku, duk namijin da ya zo ya ce zai aure ki, ya ga cewa za ki iya kaskantar da kai ne, za ki iya haƙuri ya aure ki, za ki iya haƙuri ya taka ki, duk abin da yake so zai yi. Ai aure shine biyayya. To biyayya shine dole abin da yake so shine zaki. Dole ki haƙuri da abun da yake damun ki, dole ki haƙuri da canjin halittanki, domin zaki aihu, dole halittanki ya canza. Ke ne girki, ke ne kula da shi, ke ne komai, biyayya, komai, duk abin da ya ce e zauna ki zauna, tashi ki tashi. To in haƙurin ki bai da yawa, malama, ba ki shirya yin aure ba. Ba wai ki zo kina rawan kai ke kin ga wance za ta yi aure ke ma kina so ki aure ba. A'a, ke kin isa aure, ke kina so ki aure. A'a, isa aure shine wa'annan, ki san cewa ki daura ɗamara da wa'annan abubuwan da na lissafo miki. Idan baki daura ɗamara da wa'annan abubuwan da lissafo miki ba, sister, you are on your own. Wallahi ba aure zaki yi ba. Kake tunanin mijin nan zai riƙe ki, ba zai taɓa riƙe ki hannu ba, za ki taɓa samun maslaha a gidan mijinki ba.